Na san kuma jam'iyyar APC, akwati abinda suka kashe gaba ɗaya bai wuce naira 30,000 ba a kowane akwati. 30,000 ɗin masu da aka shakara cikin dare aka samu ta za a raba ta. Ni na sani, saboda waɗanda ke APC duk mun san su, muna tare da su. Daga ƙarshe me ya faru? Cikin akwatin nan 281, akwati 52 muka ci a zaɓen gwamna. Akwati 52 a 2015, duk da kuɗin namu, akwati 52 muka ci a zaɓen gwamna. Kuma cikin akwatin da muka ci 52 a zaɓen gwamna, daga nan an hida uku, nan mun bi da biyar, can mun fi da 12, can mun fi da 21 da sauransu. Akwati ɗaya ne tal muka wuce ƙuri'a 52. Shi ma akwatin ƙofar gidan wani mai kuɗi ne ɗan PDP. Allah kaɗai ya san iyaka kuɗin da ya kashe aka yi wannan. So da aka zo kan magana cewa sai mai kuɗi, sai mai, na ce a'a, mutane suna son su ga mutumin muhimmi wanda ya isa a ce shi ne shi ke shugabanci. Na ba da misali, na ce lokacin 2019 ai gwamna Masari na bisa gwamnati ko? Na ce ku kawo, mu kawo mutumin da an kalli shi a ce wallahi wannan ya gwamna Masari. Kuma na ce in ma ba mu ci ba a wannan lokacin, sympathy, mutane za su ringa ai ƙwace musu akai, ai menene menene, kamar yadda aka yi ma Kano. Kowa ya san yanzu abin da ake cewa Kano. Ban san zai faru ba a lokacin, amma na gaya musu cewar idan muka yi abin da ke daidai, to wallahi da ƙyar za a ƙwace mu ba a ƙwace mana zaɓe. Aka zo aka yi san rai, ni kuma na ce ba na cikin san rai, kuma ni na yadda in kai san rai sai Allah ya kama ka da wannan laihin. Ban yi ba. Abu na biyu, bayan an gama komai da komai, sai aka zo ana nema a cancanja, za a jam'iyya ta kawo dama a canja mutanen da ke shugabancin jam'iyya. Duk wanda ke dan jam'iyya yana da haƙƙi a bashi dama ya shugabanci. Muka je muka sayi forms namu, mu yan jam'iyyar gefe guda masu ai gaskiya, ni abin da kaina kenan, masu ai gaskiya suka koma suka sai form nasu, suka tsatsai da mutane. Amma har aka yi zaɓen nan, har aka gama shi, kuɗi muka sa maƙudai.